Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Silar Abaya kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tana shiga ta zube a gado ta saki wani irin kuka. A fili ta fara faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na cuci kaina, silar Abaya na jawo kaina kishiya. Me yasa na aikata duk abin da na aikata? Tabbas wannan ita ce nadama mara amfani da ya ce min zan yi. Tabbas da ana da hannun agogo bayan da na dawo da shi. Gashi na yanzu wata na shirin ƙwace min miji, tunda har ta bashi abin da ni na kasa bashi. Na san da cewa yana son haihuwa. Amma na ce ni ba da wuri zan haihu ba, har na yi wa kaina tsari. Gashi na yanzu ina shirin yin biyu babu." Ta ƙarasa faɗa tana ci gaba da kuka. Naufal ɗin ne ya turo ɗakin ya shigo. Can ya hango ta tana aikin kuka. Jiki a sanye ya ƙarasa shigowa bakin gadon ya samu ya zauna. Sannan ya kira sunanta. Bata motsa ba balle ta amsa. "Fina, tashi magana zami." Ya kuma faɗa. Tashi ta zauna. Cikin kwantar da murya ya fara faɗin. "Da farko dai ina mai baki haƙuri a bisa auren da ne ba tare da sanin ki ba. Sai abu na gaba, don Allah ki kwantar da hankalinki, ku zauna lafiya da Jidda. Ina mai tabbatar miki za ku zauna lafiya da Jidda, don Jidda ba ta da matsala. Tana da haƙuri, za ki ji daɗin zama da ita don za ta baki girman ki kamar da. Yanzu na yanke hukuncin zan raba muku gida, ina son in ji ra'ayinki. Kin fi son zama a nan ko a kai ki can ɗin idan an kammala?" Sai lokacin ta ɗaga gami da goge hawayen ta ce, "Me yasa ka banzatar da ni, baka taɓa zuwa gidanmu ba tun da na tafi? Maimakon hakan ma sai kishiya ka yi min, bayan ka san bana son kishiya. Ina maka san da ba zan iya sharing ɗinka da wata ba. Me yasa ka zaɓi ka hukunta ni ta wannan hanyar?" Ta tambaya tana kafe shi da ido. Shi ma gyara zama ya sannan ya ce, "Ban yi auren nan saboda na wulaƙanta ki ba. Kawai ki ɗauka dama Ubangiji ya ƙaddaro akwai aure tsakanina da Jidda har da rabo. Abin da ya sa na ƙi zuwa gidanku, na ji mominku ta ce kar na kuskura na je in ba da takardar ki na kawo miki ba. Ni kuma ba zan iya sakin ki ba, shi yasa ki sani ina son ki Fina, sai dai wasu ɗabi'u naki ne suke sa ni jiki na sire min. Dan Allah ki gyara halayenki sai mu zauna lafiya. Ba na son tashin hankali, kuma da a ce ba na son gida tun na rabu da ke kamar yadda mahaifiyarki ta buƙata. Da haka dan Allah ku zauna lafiya." Shiru ta yi da duk abin da ya faɗa haka ne, kuma ta ɗan ji daɗi da ta ji ya ce har yanzu yana son ta. Sai dai ba ta yadda a raba musu gida ba, gwara suna tare ko me za a yi, a yi a gabanta. Cewa ta yi, "Shikenan, na ji duk abin da ka faɗa, sai dai ba na son ka raba mana gida. Gwara muna tare kan mu ya fi haɗuwa." Ta ƙarasa faɗa tana murmushin yaƙe. Shi ko bai kawo komai a ran shi ba, ya yi murmushin jin daɗi sannan ya ce, "Gaskiya kuwa da na ji daɗi sosai in ku haɗa kanku. Allah ya bani ikon yin adalci a tsakaninku." Bata amsa ba, tashi ya tsaye ya fito da kuɗi ya miƙa mata sannan ya ce, "Yau za ki karɓi girki, akwai komai a sito, amma gashi ko za ki buƙaci wani abu, kuma ki dinga ɗan leƙa ta, ba ta jin daɗi ne. Ni zan wuce ofis sai na dawo." Kai kawai ta gyaɗa masa. Kuɗin ya ajiye mata ya fita, da hara ta bayan shi sannan ta ce, "Ku da maza ai haka halinku yake, sai ku yi aure, kuna sanin sannan ku ce wai ƙaddara ce." Ta sauke ƙatuwa a zuwa zuciya sannan ta tashi ta nufi ɗakin Jidda. A can kuwa Tikebo ne ke tafiya a mota ya ƙura kiɗa yana jin waƙa. Sosai ke jin daɗin rayuwar da ya zaɓa wa kanshi don yana cin karen shi babu babbaka. Tun daga nesa ya hango wata santaleliya kuma zuƙeƙiyar budurwa tsaye a bakin titin. Tun kafin ya ƙaraso yake ƙare mata kallon. Sai da ya zo dab da ita, kuwa tsorata yi da ganin irin kyawun da take da shi. Kyakkyawa sosai, ɗakin har ya so yayi yawa. Tun daga fuskar ta zuwa kyakkyawan dirin da take da shi. Ta haɗu fa ta ko'ina. Tsayar da motar ya a gabanta sannan ya zuge gilas ɗin motar yana ci gaba da yi mata kallon ƙurilla. "Hi baby," ya faɗa yana murmushi. Ga mamakin shi sai ga ita ma ta saka masa wani shu'umin murmushi da suka sanya fararen haƙoranta suka bayyana. Sheƙin da ya ga haƙoran nata sun yi ne ya sanya ya ɗan tsorata, amma sai dake ya ce, "Beauty girl, where are you going?" Ga mamakin shi sai ta ce, "Bikin ƙawata ake yi ne, sauri ma nake yi, amma har yanzu ban samu abin hawa ba." Ta faɗa cikin zazzaƙar muryarta. Yi mamaki da ya ci Hausa ta raɗau. "Ki shigo ta in kai ki gidan bikin in ba damuwa." Ba tare da ta Musa ba ta buɗe motar ta shiga cike da jin daɗi. Shi ma ya shiga ta yadda motar ya bar gidan. Sosai daɗin ki cika shi gani da ta sake da shi suna fira. A nan yake jin sunanta Fitina. Ya jinjina sunan a ran shi don bai taɓa jin sunan ba. Amma sai danganta hakan da kyawun da take da shi. Wayar ta ce ta yi ƙara.
Jakarta ta buɗe don ta ɗauko wayar. Yana ganin ta sunkuyar da kan nata, ya saurin janyo wannan ƙyallen daga gaban motarsa. Yana ɗaukowa ya shaƙa mata a hanci. Aiko tana shaƙa lu ta faɗo jikin shi. Wani shege murmushi ya yi sannan ya ci gaba da tafiya. Bayan ya isa gidan, ita ma saɓo ta yi a kafaɗa kamar yadda ya saba ‘yan mata, ya shige da ita ciki. Kai tsaye ɗakin shi ya kai ta ya kwantar. Sai da ya fara watsa ruwa sannan ya zo ya zauna ya ɗago ta ya dawo da ita jikin shi. Har yanzu bata motsa ba dan gidan da ke kanta ya fara zamewa. Na yi tozali da yalwataccen gashin kanta kamar na Indiyawa. Gashin ya fara shafa sannan ya dawo jikinta. Ya jima yana wasa da ita sannan ya fara ƙoƙarin keta mata haddi. Haka ba tausayi ba sassauci ya mata ta ƙarfi. Sai da ya kusan sau 5 sannan ya sa mata. A ranar ya murje ta iya son ran shi don ya saba mata da sauran 'yan matan da ya tarayya da su. Sai da ya ga dare ya fara yi ya san ta kusa dawowa hayyacinta sannan ya haƙura haka. Haka ya saɓe ta daga ita sai rigar jikinta, ita ma duk ta ɓaci da jini kasancewar fara ce. Ya kai ta motar ya ajiye. Shiga ya tada motar ya fice a gidan. Sai da ya tafiya mai nisa sannan ya tsaya a gaban wani kango. Sai da ya tabbatar ba kowa a gurin sannan ya fito. Fito da ita ya kai ta cikin kangon sannan ya fito ya shiga ya tada motar. Da mugun gudu ya bar wajen. Sai da ya isa gida sannan hankalin shi ya kwanta. Cike da jin daɗi ya tura ƙofar falon ya shiga. Sai dai yana shiga ya yi turis ganin Fitina zaune garau akan kujera. A yadda ya ɗauko ta a bakin titin na haka ya ganta ko jan bakin bakinta bai goge ba. Motsa idon shi ko gizo yake yi masa, sai dai ita ɗin ce zaune tana saka masa wani shi'umin murmushin nata. Gaban shi ne ya yanke ya faɗi, da sauri ya juya don fita. Sai dai ya ga wajen ya shafe babu alamun ƙofa balle ya ga hanyar guduwa. Juyawa ya jin an sheƙe da wata mahaukaciyar dariya. Dariya yake ji amma bai san ta inda take fitowa ba. Da har yanzu Fitina na zaune inda take. A hankali ya ga tana juyewa daga siffarta ta ainihi. Fuska ta ce ta soma canza daga fara zuwa baƙa. Idanuwanta kuwa tuni suka soma koma jajawo suna zub da hawayen jini. Fararen haƙoranta kuwa su ma rinewa suka yi zuwa jajawur. Sannan na sama suka fito waje. Gashin kanta kuwa a hankali ya fara miƙewa tsaye. Rigar jikinta kuwa baƙa ta koma tana sharar ƙasa. Sai faratanta da suka yi zaƙo-zaƙo. Gaba ɗaya ta juye. Bayan hannun fulawa bayan hannunta ita kaɗai ce bata canza ba. A hankali ga tsayinta na ƙara yin gaba sai ga ta dawo kamar wata falwaya. Da na jikin tege ya yi rawa, so yake yi addu'a amma ya rasa me zai karanta don ko addu'ar ma bai iya ba. A hankali ya ga tana nufo shi. Wani mugun tsoro ne ya shige shi bai san da ya saki fitsari a wando ba. Yana ganin ta zo da shi ya sulale a gurin ya suma. Sai dai ko minti 2 bai yi ba aka farko da shi. Yana buɗe ido ya kuma firgicewa ganin ta koma guda uku tsaye a gaban shi. Sai lokacin ya samu ƙarfin halin kurma ihu. Wayyo! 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 A kawo min ɗauki. Wayyo don Allah Fitina ki yi min rai kar ki kashe ni. Wallahi ban zaci ke ba mutum bace. Ya faɗa hankali tashi. Wata dariya ta kuma sheƙewa da ita sannan cikin tsawa ta ce, kai Tukur, ka rufe min baki a nan. Kai har ka san Allah? Kuma da kake cewa mutane su zo su cece ka, ka manta 'ya'yansu ka cutar? Duk ihun da za ka yi babu mai jin ka, balle ya zo ya cece ka. Ba zan kashe ka ba saboda kai ma ba kisa kake yi ba. Sai dai zan hukunta ka dan sai na sa maka azaba, sai na ɗauka wa yaran da ka lalata fansar abin da ka yi musu. Ka ɗauka ni ma bil'adama ce za ka cutar da ni? Ka je ka jefar? To ka sani tarayya da kai da ni shine babban kuskuren da ka tafka a rayuwarka. Domin daga yau zan maida ka mace yadda ba za ka kuma amfani ba. Daga kaina ka gama abin da kake aikatawa. Dan zan raba ka da duk abin da kake bawa. Ɓata 'ya'yan mutane da shi. Kuma a haka za ka dawo cikin baƙin ciki har ƙarshen rayuwarka. Kuma ina tare da kai a cikin gidan nan babu inda za ka je, bari ka je. Ta ƙarasa faɗa tana kuma sheƙewa da dariyar da ta amsa kowa a cikin falon. Da har ta yi shiru ba a daina dariyar ba. A wani mugun firgice ya ɗago jin abin da ta ce. Sai da sauri ya kuma sunkuyar da kai gan ta koma biyar saɓanin uku. Har yanzu hawayen jinin ne ke zuba a idonta kuma fitowa kawai suke yi amma bai ga inda suke sauka ba. Jiya cikin shi ya murɗa, aiko a nan take ji zawo na shirin zubo masa. Wani irin kuka ya fashe da shi ganin bala'in da ya jawo kan shi. Hannayen shi duka akan shi ya ɗora su. Idon shi kuwa rufe rufe shi don in ya ci gaba da kallon wannan halitta mai ban tsoro ƙwaƙwalwar shi za ta iya taɓuwa. Jikin shi gaba ɗaya rawa yake ya sadakar shi tashi ta ƙare yau. Shiru ya ji falon yayi da haka hankali ya fara buɗe idon shi. Sai da ya buɗe idon sa ne ya ga ba kowa a gurin. Cikin azuma ya miƙe ƙofar ya nufa don ya gudu. Sai dai neme ta ya rasa. Gaba ɗaya wajen ya shafe ne duka zagaye wajen babu kamar ma ba a halarci ƙofar fita a gurin ba. Wata dariya kuma jin an sheƙe da ita, wannan karan muryoyi da yawa nake yin dariyar. Ai na faɗa maka ba za ka samu hanyar fita ba. Muna nan tare da kai a cikin gidan nan kuma daga yau za ka fara karɓar hukunci. Bai yi aune ba sai ji ya an rufe shi da duka da wata shirgegiyar bulala mai ɗan karen zafi. Wani rikitaccen ihu ya saki na azaba jin bulala na ci gaba da sauka a jikin shi. Mun baya ganin masu dukan. Zagaye wajen yake yi da gudu sai da duk inda yi sai an bi shi.
Tuni zaron da yake ji ya kubce masa. Zubewa ya agun yana fitar da numfashi da ƙyar don ya azabtu, don duk inda bulala ta taɓa sai fata wajen ta ɗaye. Tuni riga ta tashi ta yi fata-fata don duk jikin shi ya fashe, ga fuskar shi da ta kumbura, baki da hanci duk sun fashe. Sai a lokacin aka dakata da dukan da ake yi masa. Aiko da ƙyar numfashin shi ke fita. A can kuwa Hajiya Zulaihat sai da ta yi wa zai lis sannan ta ce ta haɗo kayanta ta fito tana ci gaba da share hawaye. Ita ma zai ganin ta fita ne ya sanya ta tashi da ƙyar ta ɗauko hijab ɗinta ta zura ta bita. Kai tsaye daga nan tasha suka nufa. Suna zuwa suka samu motar ƙauyen Mangal, inda bayan ta cika aka tafi. Gaba ɗaya kukan nadama suke yi, sai yamma lis sannan suka isa garin. Mashin suka ya kai su har ƙofar gida, da sallama suka shiga. Mamaki ne kama Baba Mairo na ganin su. Tana ganin su ta san ba lafiya ba, nan ta tambayar lafiya. Sai da suka nutsu sannan mami ta kwashe komai ta sanar da mahaifiyar tata. Ai kuwa nan ta hau lalami tana tafa hannuwa sannan ta ce, ai dama ƙarshen alewa ƙasa, duk abin da ya faru ke kika janyo shi. Ai ina da labari irin sangarta yarinyar da kike yi. Ba kya kwaɓarta, to ai yanzu da kika kwaso kaso auren sai ki zo mu taru mu zauna. Ke ma da kika ce kika lalata rayuwarki kanki kika cuta ba wani ba. Sai ku toshe kunnen ku daga duk abin da za ku ji ko ku gani daga 'yan garin nan. Nan dai ta dinga yi musu faɗa tare da nasiha, inda daga nan ta nuna musu ɗakin da za su zauna a ciki. A can kuwa Fina na isa ƙofar Jidda ta buga da ƙarfi. Jidda da ke kwance ta taso da ƙyar ta zo ta buɗe ƙofar. Tana ganin Fina ta saki fara'a tana faɗin, "Anti ke ce ashe, shigo ciki." Ta faɗa tana ba ta hanya. Wani mugun kallo ta watsa mata sannan ta ce, "A'a ba ni ba ce, ke ce ai, uwar iyayi. Kuma ni ba zama na zo yi ba, ai ni ma ina da ɗakin. Kawai kin zo kin ƙwace min miji kin mallake shi, kin sa ko tunawa da ni baya yi? Shine yanzu na dawo za ki yi min iya yi? Na san ba a san ranki na dawo ba. Kin sami gida kina ta watayawa a ciki ke kaɗai, har da wani munafikin ciki kika samu. To wallahi ki kiyaye ni. Kar ki sake ko da wasa ki shiga harkata. In kuwa kika yi kuskuren wani abu ya haɗa ni da ke, to wallahi sai na miki dukan da zai sa ki asara wannan dunƙulen abin." Tana gama faɗa ta juya ta bar gurin. Kai tsaye kicin ta nufa don nema kanta abin da za ta ci. Ko da ta gama ma juyawa ta yi ta shige ɗakinta ta shanye abinta. Da dare ma haka ta gama girkin ko ta kan Jidda bata bi ba, balle ta bata nata kasan. Ita kuwa Jidda tunda ta koma ciki ta zauna ta zuba uban tagumi. Tana tunanin wani irin zama za su yi. Da rana kuwa sai da ta ga tana jin yunwa sosai sannan ta tashi ta dafa indomi. Ita ma kasa ci ta yi, tana nan kwance sallah ke tayar da ita har dare. Bata ji dawowar shi ba sai shigowar shi ta ji. A bakin gadon ya zauna sannan ya ce, "Jidda, har yanzu jikin ne?" Kai ta girgiza sannan ta ce, "Da sauƙi, sanda zuwa ka dawo." "Lafiya ƙalau, jikin ci abinci ne?" Ya tambaya, zama ta gyara sannan ta ce, "Eh na ci abinci." Kai ya gyaɗa sannan ya ce, "Magani fa?" Nan ta fara ƙoƙarin miƙewa tana faɗin, "A'a ban sha ba, yanzu dai zan sha." "Oke bari in ɗauko miki," ya faɗa yana miƙewa. Kai tsaye inda magungunan suke ya je ya ɗauko. Shi ya bata da kanshi. Sai da gama bata sannan ta koma ta kwanta. Ɗan rufa mata bargon yayi sannan ya juya ya fita, yana mata sai da safe. Kai ta gyaɗa sannan ta tashi ta je ta kulle ƙofar ta dawo. Nan fa ta dinga juye-juye don baccin ya ƙi zuwa. Gaba ɗaya tunanin mijina take yi, musamman in ta tuna yana can gurin Fina. Sai ta ji wani abu ya tokare mata a maƙoshi. Haka dai tana kwancen bata san sanda bacci ya ɗauke ta ba. Shi kuwa bayan ya isa ɗakin Fina zama ya sannan ya ce, "Fina, kin haɗa min ruwan wanka ne?" Shiru ya ji. Juyawa ya kalle ta. Mamaki ya ganin wai har ta yi bacci. Ba tare da ya tashe ta ba ya riƙe kayan jikin shi ya shige bathroom ɗin. Ita kuwa tana jin shi tun shigowar shi da idon ta biyu. Kawai tsabar takaici ne ya cika ta. Gan daga dawowar shi ko hutawa bai yi ba, wai bari ya je ya gano Jidda. Kuma ya tafi ya zaman shi ko me yake a ɗakin? Hakan ne sanya tana jin shi ta banza da shi. Shi kuwa bayan ya fito shi ya shirya kanshi sannan ya je haɗa abincin da kanshi ya ci. Bayan ya gama ma dawowa ya yi ɗakin. So yake ta tashi su yi fira don ya saba kafin su kwanta sai sun yi fira da Jidda sannan suke kwanciya. Sai ga shi yau Fina ta ƙi sakin jikinta da shi balle su yi firar. Sai da ya ɗan yi kallo sannan ya kashe ya tashi ya koma ɗakin ya kwanta. Taɓa Fina yake amma ta ƙi motsawa, haka ya haƙura ya ƙyale ta. Sai da zuciyar shi cike take da tunanin Jidda. Washe gari ma bayan gaida shi da ta yi bata kuma yi masa magana ba. Abin breakfast ma da ta yi iya nata ta ɗauka ta shige ɗaki. Shi zuba Jidda sannan ya je ya kai mata ɗaki. Sai da ya tabbata ta ci ta sha magungunan ta sannan ya fito. Shi ma nashi ya haɗa ya sha sannan ya fara shirin tafiya ofis. Yawa kuɗin cefane ya bata ya fice. Ɗakin Jidda ya je ya mata sallama sannan ya fito ya tafi. Yau ma da ta yi girkin ko ɗakin Jidda bata kalla ba. Haka ba ta yi kwana biyunta babu wanda take kulawa. Inda daga ranar Jidda ta karɓi girkin ita ma.
A ɗaya ɓangaren kuwa, amarya Mina tun a daren da angon nata ya kasance da ita take fargaba abin da zai biyo baya. Inda ta gode wa Allah ma ya san batun fyaɗen da aka yi mata kuma ya aure ta a haka. Sai dai bata san me zai biyo baya ba. Hakan ne ya sanya tun da aka kawo ta gidan take cike da fargaba. Sai daga mamakin ta ko a fuska Amin ɗin bai nuna mata ba. Dan a washe garin tattali da kulawa ta dinga samu daga gare shi. Kwata-kwata bata ga wani sauyi a fuskar shi ba. Tun tana ɗari-ɗari har ta fara sakewa. Ta fahimci Amin ɗin ɗan halak ne. Tabbas da a ce bata aure shi ba da ta yi asarar miji na gari. Nan fa ta ƙara dagewa gurin kyautata masa da bashi kulawa. Kuma ko me ya bata za ta amsa ta yi amfani da shi ba tare da ta raina ba. Dan yanzu ta tuna ɗaura kanta sai ta yi abin da wani ya yi. Duk da kan a baya ta ɗau darasi ta kuma fahimci abin da maman ke ta ɗaura ta a kai. Shi ma Amin tun da ya fahimci ta rage buri sai ya fi jin daɗin zama da ita. Yanzu hankalin shi ya kwanta tun da ya ga ummin nasu bata ƙara nuna ƙin auren nasu ba. Dan satin su bi da auren suka je gaishe ta. Yadda ya ga tana jan Minan a jiki shi ya tabbatar masa da ta sauko. Ita ko ummin a yanzu son auren take yi dan ta fahimci Minan ba ta da matsala. Abin da ya same ta ma kaddara ce, inda ta gode wa Allah babu wanda ta faɗa maganar. Bayan 'ya'yanta ta san da yanzu ita ce a ciki. Ita kanta Mina da farko ɗari-ɗari take yi in ta shiga dangin mijin nata. Gan take kamar za su yi mata gori. Sai dai kawai Anti Salma da ta zo bata nuna mata wani abu ba. Hakan ne ya sanya hankalinta ya kwanta. Musamman ta je gida ta ga hankalin iyayen nata a kwance. Kuma ta ji daɗin da mama ta ce ummin nasu ta zo nan sun gaisa. Watan ta gida a gidan ta samu ciki. Dukan sun ji daɗi musamman Amin sarkin son 'ya'ya. A ɗaya ɓangaren kuwa Tike sai da aka yi kwana 3 ana gana masa azaba a gidan ga tsorata shi da ake yi don ko bacci ba a barin shi yayi. Da duka kamannin shi suka canza don in baka yi masa farin sani ba ba za ka gane shi ba. Dan gaba ɗaya jikin shi a kumbura yake. Dan kullum sai an yi masa wannan dukan gaba ɗaya nadama ce ta shige shi na abubuwan da ya aikata a rayuwar shi. Jiya yake ina ma bai zai duniya ba da wannan bala'in da ya jefa kan shi. A ranar da ya cika kwana 3 ne yana kwanci na fitar da numfashi da ƙyar. Ya ji wannan muryar mara daɗin sauraro ta ce, a yau wa'adin da muka ɗibar maka ya cika. Da haka za mu fitar da kai daga gidan nan. Sai dai ka sani mun raba ka da mazantakarka. Yanzu kai da ƙaramin yaro ba ku da bambanci. Dan ko kai ma ka koma kamar mace. Muka sani na sanya maka cutar ƙanjamau a jikinka. Wannan shine sakamakon zalunta 'ya'yan mutane da kai. Tabbas na a ce zan ga wani mai irin halinka sai na yi mishi abin da ya fi wanda na yi maka. Ana gama magana ya ji an yi sama da shi. Jiya an ajiye shi yana buɗe ido ya ga bakin kangon nan ne da yake zuwa yake jefar da yaran da ya cutar. Tabbas wannan shine bala'in da ba a sa masa rana. Ne ya dinga da damar bago mahaifar shi da ya zo ya kama gida a nan yake abin da ya ga dama. Gudun kar a sa masa ido a can. Sai gashi yanzu bai san ta yadda zai koma gida ba. Shi kuwa kawu a cikin wata ɗaya daga rabuwar shi da Hajiya Zulaihat ya haɗu da wata a nan unguwar. Bazawara ce mijinta ya rasu. Ai kuwa suna daidaitawa aka yi auren. Yanzu hankalin shi a kwance yake don ba laifi ita ɗin mace ta gari ce. A ɗaya ɓangaren ma Momin Sifina yanzu nadama take na rashin tsayawa ta ba wa yaran nata tarbiyya. Dan sun ƙi auruwa saboda duk wanda ya zo yana son auren su sai an zuga shi a unguwar. An ce ba su da tarbiyya 'ya'yan mace ne. Ganin lokaci na kuma jiya ne ya sanya ta karatun ta nutsu. Da kanta ta nema musu tahfiz suka fara zuwa. Ai ko ba ɗau lokaci sosai ba a cikin malaman makarantar suka samu masu son su da aure. Sosai ba suka kuma nutsuwa don samun ilimin addini. Kasancewa suna hutun Juma'a ranar suka shirya don zuwa gano antin tasu. Nan momin ta ce su gaishe mata da ita da kuma Jidda. Ai kuwa da wuri suka isa gidan. Ƙofar suka ƙwanƙwasa, Jidda ce da ke kicin ta ji bugun. Fitowa ta tana taka da ƙyar ta zo ta buɗe ba ta gane su ba. Amma sai ta saki fara'a tana faɗin, "Sannunku da zuwa, ku shiga." Ta faɗa tana matsawa don ba su hanya. Shigowa suka yi su ma suka zauna. Cikin sakin fuska suka gaida ta, amsa ta cike da jin nauyi don ta san ko ba su girme ta ba za su yi sa'ani da ita. Zara ce ta ce, "Antin na nan kuwa?" Ta ga me ne suke nufi don haka ta ce, "Eh tana nan, ku ƙarasa ina ga bacci take yi." Kai suka gyaɗa sannan suka tashi suka nufi ƙofar ɗakin. Yayin da ita kuma Jiddan ta juya ta koma kicin don ƙarasa girkin. Su kuwa bakin ƙofar suka tsaya suna bugawa. Tasowa ta yi a masifance don zaton da Jidda ce. Sai na tana buɗewa ta ido biyu da su Zara. Mamaki ne cika ta ganin zumbula-zumbulan hijabin da suke jikinsu. Baki ta suke tana kallon su. Su kuwa zagaye ta suka yi suka shige cikin ɗakin ganin ta kasa ba su hanyar. Dawowa ta yi ta zauna tana shirin magana ta ji ana sallama a ƙofar. Tashi ta nufi gurin. Jidda ta gani tsaye da tire a hannunta ta je lemo da ruwa. Miƙa mata ta yi tana faɗin, "Anti gashi a ba baƙi kafin ƙarasa girkin." Wani kallo ta watsa mata sannan ta ce, "To ce miki suka yi da yunwa suka zo gidan? Kuma in lemon ne ai ma ina da shi a firij ɗina. Ba na son iya yi, ki wuce ki bar min nan." Ta faɗa tana juyawa ta koma ciki. Ita ma jiki a sanye ta juya ta koma da tiren. "Anti ke da wa kuma?"
Humaira ta tambaya. Wannan uwar tsirfar ce wata kawo muku ruwa. Ni kuwa na ce ba ma so. Kallon juna suka yi, sannan Zahra ta ce, "Anti, ba dai zaman kishi kike yi da ita ba. Ni ko sai na gani kamar ma ba ruwanta wallahi. Kuma ina laifi ma da ta karan bakin ki. Ni da a gani na gwara ki ajiye wannan bakin kishin naki ku zauna lafiya. Ki kanki hankalinki ya fi kwanciya." Wani kallo ta watsawa Zahra sannan ta ce, "Au, yaushe kike koma malama ban sani ba. Ko shi yasa ku zumbulo wannan hijaban kamar masu karɓar ta'aziyya?" Humaira ce ta ce, "To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba, wanda a shi muke sa ran sauke wannan littafi. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane